بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yaddar Allah ta tabbata ga Maulan Shehu Tijjani Abul Abbas Katimul Wilayati da kalifan sama abocin faida Maulan mu Alhaji Ibrahim ya sahibul waqati. Yaddar Allah ta tabbata ga Maulana Shehu Ali Harazimi ma'abocin zikiri da salati da kalifansa wanda ya zama jagoran mu mai riko da hannun mu Maulana Shehu Tijjani halifan zikiri da dukkan sauran sahabban Shehu da dukkan almajiran Shehu da dukkan maluman mu da wanda suke da hannu akan mu. Bayan haka, 'yan uwa masu girma masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan gidan TV namu mai albarka na Tijjaniya TV, ina gabatar mana da sallama irin ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana mai albarka don mu tattauna a cikin wannan littafi da Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas ya rubuta mana don mu zakarar da junanmu, don mu ƙara mu kanmu imani, ko kuma don a ji menene ɗariƙar Shehu Tijjani, ko kuma yaya mutum zai koyi rayuwa cikin addininsa da ɗariƙarsa da kuma sha'anin faida kamar yadda Shehu ya koya mana. Kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata, Shehu ya ba mu darussa guda biyar yanzu haka a cikin karatun da muke, wanda ya zama mu na shida ne. A darasi na farko, Shehu ya tabbatar mana da kaɗaitar Allah da gaisuwa ga manzon Allah da kuma gaya mana mece ce ɗariƙar Tijjaniya kuma wane ne ɗan ɗariƙa. A darasi na biyu, Shehu ya koya mana ladabi. A darasi na uku, Shehu ya koya mana zaɓen shehi, yaya kuma ake bin shehi. A darasi na huɗu, Shehu ya koya mana yadda ake ma shehi hidima. A darasi na biyar, Shehu ya wajjahar da fiskan mu zuwa ga Allah madaukakin sarki. A yau kuma Shehu zai gaya mana yadda za mu kuɓuta daga cutar da halittan Allah da kuma sakankancewa da yardar Allah. Maulanmu Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, yana gaya mana cewa law ya alamul insanu annahu man rahmanu man rahman yalqa shurura dahikal insanu. Da 'yan adam, mutane duka, da sun san wane ne ko menene ake nufi da Allah, sifarsa ta ar-rahmanu, to da yalqa shurur, da sharruka da yawa za su zo su rinka samun su, dahikal insan, suna yi mutane dariya. Abin da shi yake koya mana a nan, dama a baya ya gaya mana fa kulli usrin ba'dahu yusrani, kamar yadda aya ta tabbata wa inna ma'al usrin yusra. In ka san me maka tsanani shine Allah, to ka tabbatar kuma me yaye maka tsananin ma shine Allah. Na faɗa a wancan zama cewa Ubangiji yana da rahama 99 a lahira. A cikin 100, duk abin da aka ba mana arzikin numfashi da arzikin rayuwa da abinci da 'ya'ya da ruwan sama da fidda tsirrai da lafiya da hankali da abubuwan da Allah ya mana na ni'imomi, duka cikin rahamaniya ce ƙwaya ɗaya. Akwai 99 suna nan a ajiye, kuma ya halicce su ne don mu. To da ka san wannan abubuwan duka mai juya su shine Allah, to da sharrori za su rinka samun ka, to ba za ka juya wa Allah baya ba, sai ka rinka yi halittan Allah dariya, saboda ka tabbata in tsananin ya same ka to bayan sa sauƙi ne. Kuma mu alhamdulillahi daidai gwargwado mun ga abubuwan da muke tunanin hankali ba zai sa abin ya yi ba, daga baya sai mu ga Allah ya yi abu. Da yawa za ka ga abin da kai kana ga yafi ƙarfinka, ko an jarrabe ka da abin da ba za ka iya ba, daga baya kuma sai Allah ya yaye maka, sai ya zama kai ma ka zama mai yaye wasu. Da haka in mutane suna so su zauna lafiya, to su sakankance tsakaninsu da Allah. Kamar yadda na faɗa, shi sufanci dama yana wajahar da mutum ne zuwa ga Allah, ya zama ka ɗauki al'amarinka duka ka mayar wa Allah rabbul izzati. Duk abin da ka gani ka mayar wa Allah. In aka jarrabe ka da rashin lafiya, aka jarrabe ka da rashin kuɗi, aka jarrabe ka da rashin abinci, aka jarrabe ka da rashin muhalli, aka jarrabe ka da rashin abun, duk abin da aka jarrabe ka da shi na rayuwa wanda ka ga baka da shi, ka ɗauka wanda ya jarrabe ka nan shine Allah. Kuma abin da zai baka na yayewa ya fi wannan abun, saboda zai yaye maka a duniyan, ƙarshe kuma ya baka aljanna. In an baka aljanna kuma shikenan, duk abin da ka rasa can kuma su za su rinka neman kama ɗin da kansu suna yi maka hidima. Da aka ƴan uwa mu sakankan cewa Allah, Allah shine Ar-Rahman, Kuma Allah bai halicce mu dan ya kuntata mana ba, kuma Allah bai halicce mu dan ya zalunce mu ba. Shi ya haramta wa kansa, inni haramtu zulman ala nafsi waja'altu bainakum mahruman fala tazlimu. Hadisi ya tabbata cewa Allah ya ce na haramta wa kaina zalunci, na sa ta a tsakaninku haramun ne, kar ku yi zalunci. Allah ba zai halicce mu dan ya zama ya kuntata mana ba, Allah ba zai halicce mu dan ya zama ya wannan din mu ba. Amma da kansa ya tabbatar cewa dan kun yi imani kuna ga ba za a jarrabe ku ba ne, dan kun ce ku masu imani ne ba za a jarrabe ku ba. Allah ya ce na halicci dan adam ne dan na jarraba shi. Dama duk rayuwar nan da aka zo yi, an zo ne jarabawa. Ranan karɓan sakamakon, ranan karɓar result din yana nan. Duk wanda ya shiga aji to ya san akwai jarabawa. Kuma duk damuwan shi nan in yi jarabawa, damuwarsa kawai ai jarabawa, saboda in an yi jarabawan ya san sakamako ne. Kuma sakamakon biyu ne, ko faɗuwa ko nasara, kuma kowanne abun sauƙi ne akan jaraba. Yanzu in ka faɗi to zaka koma baya ne, ba ka cikin firgicin jarabawa sai jarabawan ta sake dawa. In kuma kai nasara to kayi nasara kenan, zaka karɓi sakamakon ka, ka karɓi result ɗinka, ya zama kana da murna, kana da jin cewa kayi nasara. Kuma in faɗuwan kai ma kana murnan dai ka tsallake damuwan jarabawa, sai dai kana bakin cikin baka yi nasara ba. In kuma ka karɓi sakamako mai kyau to kana murnan ka tsallake jarabawa ka kuma samu nasara, saboda dama jarabawan baka san me za a zo maka da shi ba. To in kaga an zo maka da abin da baka sani ba to kai haƙuri, wanda ya zo maka da abin Allah ne, kuma wanda zai yaye maka din Allah ne. To shi yasa shi ya ce wanda duk ya ga Allah ya zo masa da wani abu to ya haƙuri, shi Allah Ar-Rahman ne, cikin su ba babu zalunci a ciki. Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da koya mana, dama na faɗa mana wannan littafin shi yana koya mana darasin rayuwa a cikin addini da zamantakewar mu ga mutane da kuma ɗariƙar mu da kuma faida baki ɗaya. Shi ya ce la tadalibul izza ladal kalqi. Shehu ya ce dan uwana kai muridi, ina gaya maka, la tadalibul izza ladal kalqi bila ta'addudin inda malikin la wala. La tadalibul izza ladal kalqi bila ta'azzuzin inda malikin la wala. Kar ka rinka neman buwaya, kar ka rinka neman girma, kar ka rinka neman sai an girmama ka a gun halitta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sa'asta fasta'in billahi, idan zaka nema ka nema a gurin Allah. Wa idan sta'anta fasta'in billahi, duk in zaka nemi abu ka nema a wurin Allah, duk abin da kake so ka nema a gurin Allah. Amma kar ka zo ka Allah bai yi maka abun ba ka rinka nema a gun mutane. Duk abin da ya kamata Allah ya maka na kanka ya maka tun kan ka zo. Allah ya san muna son ido, kafin ya halicce mu ma da ido muka fito. Ya san muna son baki, kafin halicce mu ma da baki muka fito. Ya san muna son hanci, kafin ya halicce mu ya mana hanci. Ya san muna son kunne, kan haife ka an baka. Ya san muna son ciki, kan haife ka an baka. Ya san muna son farji, kan haife ka an baka. Duk abin da kake so Allah ya baka kafin ka zo ma. Kuma sai da kansa ya ce walaqad karramna bani adama, na girmama ɗan adam, ɗan adam na girmama shi. To kai da Allah ya girmama ka, wace girmamawa kake nema a wurin mutane? Kan ka zo ma dama ya girmama ka, to wace girmamawa kake nema a gurin mutane? So kuma duk abin da ka gani in dai kai ka neme shi to za a turo maka shi ne da jalalarsa da kamalarsa. Amma in Allah ne ya baka kamalar zalla za a turo maka. Yanzu in ka zo kana neman mutane, ka zo kai kana ga ka ɗan yi karatu ko kuma ka ɗan samu wani sirrin Allah, sai ka zo kawai ka sa babbar riga, ka sa rawani, ka zo ka baka girmama manya, baka bibiyan kai, so kake duk inda ka je a kaddara ka, so kake duk inda ka je a girmama ka, to Allah zai sa maka haka. Amma da walhalun hakan, wanda suke girmama kan yau ɗaya yana police station ka je ciro shi, yau ɗaya an kama shi kaza ka je kuɓutar da shi, yau ɗaya kai kanka ka rabu, baka zauna ka bauta wa Allah ba, bare ka nusar da wasu su bauta wa Allah. Kana kan jalalan su, wannan kana cikin jalalarsa, kana cikin jalalan wannan, kana cikin jalalan wannan. Dama kai ka nema wa kanka. In kuma Allah ya tashi baka, zai baka kowane iri ne. Amma in Allah ne ya baka, to kullum sai dai ka ji wani ma sai abin ya faru har an yi solving abin sai ka ji labari, sai abin ya faru har an yi solving abin sai ka ji labari. Kamalolin su kawai Allah zai na bayyanar maka, jalalolin su zai na kiyaye maka, ko kuma ya kiyaye ma ba zai kawo maka masu jalalar ba. Dan haka ƴan uwa, Shehu ya gaya mana kar mu nemi girma. Duk wanda ya zo yana da'awan a girmama shi, a girmama shi, to shehun da ya ce mana ɗariƙan nan an assasa ta akan Ƙur'ani da sunna ne, ya ce to kar mu nemi girman. To Shehu Ibrahim Inyas ya ce kar mu nemi girma.
To in ka zo ka kana neman girma, ko an yi maka abu ka ce ba a girmama ka ba, ko ka je taro ka ce ba a yi maraba da kai ba, ko ka ce ba a gabatar da kai ba, ko ka ce ba a kaddara ka ba, ko ka ce su wani ba sa girmama ka, a'a, kakka nema. In ka ba a girmama ka ba, ka kudirce a ranka kai ba mai girman ba ne dama. In kuma ka nemi a girmama ka, sai a zage ka. Maimakon kana so a girmama ka, sai kuma a koma zagin ka. To gwanda kai shiru. In ka ga ba a girmama ka, dama ka cancanci, ka ji a ranka ka cancanci ka zo ba a girmama ka ba, kai ba mai girman ba ne. Kai kuma ka girmama wanda Allah ya girmama, sai ka ga girma. Ka girmama waɗanda Allah ya girmama, to sai a girmama ka. Yawwa, so don haka shi ce kar mu rinka neman girma, kar mu rinka neman buwaya, sai an san ka, sai ka fi. Duk wanda ka je yana kira ga da'awa, ko yana yanzu, ko wanda suke kira cewa a sake Shehu a kama Annabi, ai da'awa ce. Zaka ga mutane a bayan su kuma wanda suke cewa su sake wannan gunsu suke so su dawo. Qur'ani ya ce taqullaha wabtagu ilayhi wasila, ku ji tsoron Allah, ku zo ma Allah da jagororinku. Baka ga abin da ya faru da mutanen Annabi Musa ba ne? Allah ya ce musu ya daki ruwa, ruwan zai tsage hanya gida 12, kowace mashaya, qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace su da mashayansu. Wannan kabila in ya shiga cikin wancan hanyar, to ruwa zai ci shi, ba zai kowa sai ya shiga kabilarsu. So don haka duk wanda zai zo yana cewa a sake kaza, a kama kaza, a'a, yana nuni ne da kansa, ba Allah yake nuna muku ba. In kuka sake wancan, so yake ku dawo wurin shi. Kuma shi Shehu ya gama cewa wanda duk ya zo zai ɓata ni, to gyara ni zai yi. Duk wanda ya zo zai ɓata Shehu, sai kaga gyara Shehu kuma yake. Mun ka ce a saki kowa, a saki kowa, a kama Annabi. To ka san waye kowa kama ai ko? Allah da Annabi ai su ne kowan, kuma ka ce a sake su. Kuma kana nufin Shehu kenan, ka mai da Shehu Allah, ka mai da Shehu Annabi kenan. Kaga garin zagin shi ka girmama shi, ka ma girmama shi da har ka yi guluyi, baya buƙatan wannan girmamawa. So don haka kowa ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. In kai malami ne mai karantarwa, ka tsaya iya karantarwa ka, wadda suka zo gunka neman karatu ka ba su karatu. In kai malami ne mai shiryatarwa, kai shehi ne murabbi, ka tsaya iya rabbar da mutane, ka mai da su ga Allah, ba sai ka damu da sai ka karantar da su ba. In Allah ya baka kai mai karantar wannan, shikenan, haka ake so dama. Kowa ya tsaya akan aikinsa. In kai mai kuɗi ne, kakka ce kuma sai ga kuɗi ga wa'azi. In Allah bai baka ba, kai hidimanka da kuɗi kawai, ka tsaya inda aka tsaya da kai. In kai basarake ne, kai ma ka tsaya iya inda aka sa. Kowa ya tsaya akan aikin da Allah ya bashi. Kakka rinka neman sai mutane sun girmama ka, sai mutane sun kaddara ka, sai ka buwaye mutane, sai ya zama kaman kana mallakan mutane. Ɗariƙan nan fa ba mulki bace, ɗariƙa ba kayan gado bace, ɗariƙa ba gadaran kuɗi bace, ɗariƙa ba takaman ilimi ba ne, ɗariƙa ba riga ba ne. Kullum ina faɗa, riga fa a kasuwa ake sayarwa, in kana da kuɗin ka kawai ka je ka saya. Ɗariƙa ba sa rawani ba ne, ɗariƙa ba rataye carbi ba ne, ɗariƙa ba manna hoton Shehu a gida ko a fuska ba ne. Duk abin da ka gani na nuna da'awa, in babu aikin da'awan ba za ta yi amfani ba. Da'awa kyanta, in an ga da'awarka ka ya nuna kai ɗan ɗariƙa ne, an bi ka a ganka. Idza sara khairun nasir tura'ahum wa in halla yawman fil masiru ba'idu, in ji Shehu. Tunda Shehu shi koyarwan Annabi yake gani, kai ma a ganka akan koyarwar manzon Allah, shine ɗariƙa. Amma wani rataye rataye, wani makale makale, wani sake sake, wannan duk ba su ne ɗariƙa ba. Duk wanda kaga ya sa babbar riga, ya sa rawani, kuma baya aikin Annabi, girma kawai yake nema, ba zai kuma samu girman ba. Amma aikin Annabi, in kana aikin Annabi, kana koyi da shugaba, kana koyi da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, wanda duka ba za ka taɓa gani sun kauce wa manzon Allah ba. To lokacin da Allah zai turo mutanen su girmama ka, su ma ba su sanya ake suke girmama ka ba. Kai ma in an girmama ka, kullum kana zargin wai kai ake wa haka. To shi ga mana kar mu nemi girma. Yana cikin abin da yake lalata zuciya hubbur riyasati, son shugabanci. Hubbur riyasati yana lalata, yana tauye hasken mutum daga samun Allah. Kar ka rinka nema a girmama ka. Wanda ya girmama ka, in Allah ya turo shi girmama ka, kar kuma a girmama kanka janye. Kai tawadi'un ka iya gwargwadon yinka. Kar Allah ya girmama ka kuma ka ce wai ba kai ba ne, amma ka karɓa. Shehu ya ce wanda duk ya zama yana son zuhuri, to ya zama abdul zuhur ne shi. In kana son zuhuri, bayyana, to kai bawan bayyana ne. In kuma kai mai buya ne, to kai ma bawan buya ne. In ka zo masallaci, saboda kai kar a ce kai mai tsoron Allah ne, sai ka je can baya ka zauna. Wannan mariya ce, saboda kayi haka ne dan a ce kai mai gudun duniya ne. In ka zo kuma ka zo ka sai ka keta mutane, ka zo dan gaba dan a san wai kai babba ne, wannan mariya ce, kai haka ne dan a san kai babba ne.
Da haka duk abin da za a yi, mutum ya tawadu'i, saukar da kansa gaban Allah. Kar ka nemi wani abu a wajen halitta ba tare da abin ya bayyana gare ka ba. Shi ya ce maka la, kar ka yi haka, wala kuma kar ka yi haka. Duk abin da za ka yi, ka nema a wurin Allah. Maulan mu Shehu Ibrahim ya ci gaba da gaya mana cewa la tafrahan bi an'umin un'imta. Kar ka yi farin ciki, kar ka yi farin ciki, ina gaya maka ya kai dan uwana, bi an'umin, da wasu ni'imomi da aka ni'imta ka da shi. Wafraha biman an'ama in aqalta. Ka yi farin ciki ga mai ni'imtawar in kana da hankali. In mutum ya aiko maka da kyauta, ba kyautar ne abin farin ciki ba, wanda ya baka kyautar ne abin farin ciki. Shi mai kyautan, wanda ya aiko kan ko kyautan, ai bai wuce dan aika ba. Wanda ya yi abun shine abin farin ciki. Don haka in ga wani ya yi maka wata ni'ima, ko ka samu dukiya, kaga Allah ya baka wadata, an baka dukiya, ka yaudari kanka. Kar ka farin ciki da dukiyar nan, ƙarshe sai ta zame maka halaka. Ka yi farin ciki da wanda ya baka dukiyar nan, shine Allah Rabbul Izzati. In ka ganka da mulki, kar ka yi farin ciki da mulkin nan har ka rinka yi mutane ɗagawa, har ka rinka nuna kai ƙasaitacce ne. Ka yi farin ciki da wanda ya baka mulkin nan, shine Allah Rabbul Izzati. In ka ganka da wani madafan iko, kar ka yi ta farin ciki da wannan madafan ikon, ka rinka jin babu kai, babu ya kai. Ka yi farin ciki da wanda ya baka wannan madafan iko, shine Allah Rabbul Izzati. In ka ganka da ilimi, kar ka rinka farin ciki ka rinka jin ku ne a gaba. Ka yi farin ciki da wanda ya baka ilimin nan, shine Allah Rabbul Izzati. In ka ganka da duk wani abin da za a iya tuna na ni'ima a faɗe shi, to kar ka yi farin ciki da wannan ni'ima, yi farin ciki da wanda ya baka ni'iman. Ita ni'imar kawai abin da ake so a ga kayi ka ana ka gode, in an baka a ga ka gode, shine a ga wannan ni'iman ka tafiyar da ita wajen yi wa Allah biyayya. Iya kenan. In kai malami ne, wajen bautan Allahnka da tsoron Allahnka shine biyayyanka. In kai attajiri ne, wajen ciyar da bayan Allah da bautan Allahnka shine biyayyarka, shine godiyarka. In kai mai mulki ne, wajen adalci da tausaya al'ummarka da biyayyanka ga Allah shine biyayyarka, farin cikinka. In kai mai madafan iko ne, wajen kare zaluntar mutane da kula da lafiyarsu shine biyayyarka, shine kuma abin da zaka yi zama yardar Allahnka. Kowa zai yi ne irin ofis ɗin da Allah ya ajiye shi. To kar ni'ima ta zo a rinka farin ciki da ni'imar. Mai ba da ni'iman shine abin farin ciki, Allah. Saboda me? Ita ni'iman, shin ma zai gaya mana a gaba, duk ni'iman da za ka gani to za ta gushe. Ina ga baitin gaba ma abin da shehun zai gaya mana: wa kullu ni'matin, fa kullu ni'matin tazulu duna man asda, fa zaka baqi fi kulli zaman. Duk wata ni'iman da ka gani din ta sa ka kasa kankance ko kai farin cikin, mai gushewa ce, tazulu, za ta gushe. Amma shi kuma Allah, fa zaka baqi, Allah shi wanzajje ne fi kulli zaman. Yanzu ala taqdir, kana ga an baka sarauta, kai sarki ne, kowa ya fito yana ran shi ka daɗe, ranka shi ka daɗe, ana girmama ka ko? Insha Allah ka tabbatar mulkin nan zai barka ko ka bar shi, ko ka mutu. Ran da ka mutu ka zama gawa, tun ba a sa ka a kabari ba ka tubu, wani za a nada kuma maganan ka ya kare. Kuma in dai ka mutu, to ka riga ka sauka kenan tun baka je kabari ba. In kuma ba haka ba, kana zaune wani zai sauke kai ɗaura wani. In mulki ne irin na zamani, kaman gwamna ne kai ko shugaban ƙasa ko wani sanata ne, ran da aka baka appointment letter ka, ranan a jikin shi akwai ran da zaka sauka. Ran da ni'ima ta same ka, ka san ran da za ta gushe. In wani malami ne kai, kana ga kai malami ne mai addini, ka karanta a cikin littafin naka, ka san akwai ran da zaka mutu. In kuma an ga dama za a iya shafe ilimin naka, duk ka sani. Kuma in kai wani attajiri ne, wani baltobiloniya ne, ka ji labari a garin ku wanda da ya fi ka yanzu bayi da komai, kuma ba laifin da ya ma Allah. To kulle ne macin ta zulu. Amma tun da aka halice ka, tun baka zo ba, ka dai ji an gaya maka Allah shi kaɗai ne, kuma har yanzu Allah shi ne Allah, ba kuma wani Allah bayan Allah ɗin. La ma'budu bil haqqi illa huwa. Ba a wani abun da ake bauta, ba wani ma wanda ya isa bauta masa din bayan Allah ɗin. So dan haka duk abin da Allah ya yi maka na ni'ima, kakka dubi ni'iman, ka dubi mai yin ni'iman. Dan ni'iman tafiyayya ce, za ta tafi ta barka ko ka tafi ka barta. Yanzu in ka zo ka gina katon gida, ka gina dan bazai gida, to in ka mutu, in gidan wani ya zo zai shiga gidan, ba zai rufe ya ƙi buɗuwa ya ce ai ba gidanka ba ne, ba za ka shige ni ba. Dama kai ka san gidan, gidan bai san ka ba. In ka tara dukiya, Da yawa sai ka mutu, ko ɓarawo ma yazo zai sace dukiyar, ba za ta ce ba za ta ɗebu ba, saboda ba kai bane. Dama dukiyar ba ta san ka ba, kai ka santa. In ka sayi babbar motar da babu irinta, ɓarawo ma in ya zo sace ta, motan ba za ta ƙi ɗaukuwa ba, ko in ka mutu motan ba za ta ƙi shiguwa ba, saboda ba kai ka zo ba. Dama motan ba ta san ka ba, kai ka santa. Haka in ilimi ne, in ka tara tarin karatu, ga littattafanka, sai wani zo zai buɗe ba da karatu ko zai karanta, littafin ba zai ƙi buɗuwa ba, ilimin ba zai ƙi bayyana ba. Dama bai san ka ba, kai ka san shi. Haka in karagal mulki ce, yau aka sauke ka, wani ya zo bai hau gadon, ba zai ƙi hawa ba. Dama gadon bai san ka ba, kai ka san shi. Haka in kujeran gwamna ne, yau ka mutu, ana ɗaura tikitin ka ɗalewa zai ɗilif. Dama kujeran bata san ka ba, kai ka santa. Ko shugaban ƙasa, dama kujeran bata san ka ba, kai ka santa. Don haka in ka yaudaru da ita, ka ci ka taka alfarman bayin Allah, ka wulaƙanta wani na Allah, ka cutar da al'umman manzon Allah, ka yaudari mutane, ka ha'ince su, to dai za ta gushe, ta zulu ne. Amma shi Ubangiji mai wannan bayin da kai wannan izaya, to yana nan shi kuma. Inna rabbaka labir mirsad, shi ba zai gushe ba. Wala ka baqi fi kulli zaman, shi wanzajje ne a kowane lokaci. A zamanin da kake mulkin wanzajje ne, a zamanin da mulkin ya kubuta daga gare ka ma wanzajje ne, za ka zo ka same shi. So don haka ƴan uwa, har wanda suke ikirarin su masu addini ne, kar ni'imomin Allah ya yaudare su, su sakankance da barin bautan Allah. Shi Allah shine muradu, so ake muridi ya nufi muradu kawai. Shi yasa aka ce ka samu shehi, ka gane shehu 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 fasihin mutum ne. Da ya gaya maka shehi da yanda zaka bada shehin ka, to yanzu ya daina maganar shehi, yanzu maganan Allah yake da yanda ake bauta Allah. Ya san shehin nan dama tun da ya cika sharadi, shi zai ci gaba da daura ka akan hanyar Allah ne. To yanzu yanda ake mu'amala da hadarar Allah da yadda ake mu'amala da halittar Allah ake koya maka. To dan haka shi Allah wanzajje ne a koyaushe, fa za ka baki fi kulli zaman. Da haka ƴan uwa, kar ni'imomin da Allah ya mana su ruɗe mu, mu kasa bauta ma Allah, ko mu kasa taimakawa halittan Allah, ko wannan ni'imomin ta sa mu taka alfarman bayin Allah, ko mu cutar da halittan Allah. Allah bai so a cutar masa da bayinsa. Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da gaya mana cewa la taqiranna musliman, la taskura aibu imri'in wal aibu minka qad yura. Kai dan uwana muridi, la taqiranna musliman, duk yadda za ka yi iyayenka, kakka bari ka cutar da musulmi. Ba musulmi ba, shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa yi kar ku cutar da sauran bayi, in an cuce su an cuce ni, in an cuce ni kuma an cuci Allah. Bayin Allah ba, in ka cuce su ka cuci annabi, in ka cuce ni ka cuci Allah. Ciwo ya ce to la taqiranna musliman, ya kai dan uwana, ina gaya maka kar duk yanda za a yi ka cutar da musulmi, kai dai kai iyayenka. Kullum ana faɗa cewa ka gode ma Allah in kai aka cuta ba kai ka cuta ba, ka gode ma Allah in kai aka ha'inta ba kai ka ha'inta ba, ka gode ma Allah in kai aka yaudara ba kai ka yaudara ba, ka gode ma Allah in kai aka zalunta ba kai ka zalunta ba, ka gode ma Allah in kai aka karkatar ba kai ka karkatar ba. Duk yanda za a yi kar a same ka cikin cutar da musulmi. Kuma la tazkura aibu imra'in, kar ka cutar da musulmi. Dama an tambayi manzo Allah wane ne musulmi, ma yake ce al muslimu man salima al muslimina min lisanihi wa yadihi. Wanda ake nufi da musulmi shine wanda musulmai suka kubuta daga cutarwan harcensa da hannunsa. Ba za ka zage su ba, ba za ka faɗi mummunan magana a kansu ba, ba za ka aibata su ba, ba za ka tozarta su ba, ba za ka tsorita su ba, ba za ka gaya musu mummunan magana ba, ba za ka dake su ba, ba za ka saci abinsa ba, ba za ka kashe shi ba. Duk abin da hannu ne zai na cutarwa ba za ka yi musulmi ba, ba za kuma ka faɗa da baki ba. To wannan shine musulmi. Musulmi fiwa musulmi shine wanda musulmai suka kubuta daga cutarwan hannunsa da zaluncinsu. Ba za ka yi wani rubutu don a cutar da musulmi ba, ba za a kulla wani abu da hannunka don a cutar da musulmi ba, ba za ka sa baki don a cutar da musulmi ba, ba za ka zage su ba, ba za ka aibata su ba, ba za ka tozarta su ba. Wannan kai ne musulmi. La taskura aibu imri'in wal aibu minka qadura. Kar ka rinka faɗan aibun mutane. Wani ya ji ya buya yayi laifi, kai kuma ka ji ka gani ka zo ka bayyana, kai ma ana ganin naka aibi. Manzo Allah kuma ya ce algibatu ashaddu min az-zina sau 70 marratan. Giba Faɗan aibin mutane, yi da mutane ya fi zina sau 70. Kaddara wani zuwa ya yi zina, kai ka zo ka kana faɗa, to kai kuma ka fi shi laifi sau 70. To kai da shi wa fi aibi? Duk yanda za a yi ka faɗi aibin wani, kai ma kana da aibi. Sak, fes, tas, ɗas a halitta, insanul kamil ɗaya ne kawai, Muhammadu Rasulullah. Sayyidina Rasulullah shi kaɗai ne cikakke, sai iyalan gidansa da su kuma Allah ya tsarkake su. Ma ba wanda ba ka bi shi ka samu aibi a tare da shi ba. Har babanku yana da aibi, in ka zo kana faɗan na wani, to na babanka kuma wa zai faɗa mana? Kai ɗin kana da aibi, in ka zo kana faɗan na wani, in ka gama za ka faɗi naka? Ka zauna a nan ka zagi wannan, ka zauna a nan ka zagi wannan, ka zauna a nan ka zagi wani, ka zauna a nan ka faɗi laifin wani, to kai kuma laifuffukan ka wa zai faɗa? Kuma shugaba ya ce man ayyaraka akahu imri'in lam yamut hatta yaf'alu. Wanda yake yawo da aibubbukan mutane yana faɗa, shi ma kan ya mutu sai ya aikata wannan aibin. Kuma billahi lazi wannan sadaka Rasulullahi. Duk abin da kake aibata mutane da shi, kan ka mutu kai ma sai an ganka da wannan aiki. To don haka karkarin ƙabibiyan aibin mutane. Maulan Musho Alil Harazimi cewa yayi, in ka ga mutum yana aikinsa, ina ruwanka, kai ka sa shi? Shi ba aibuka ba ma, abubuwan rayuwa ma hana mutane tambaya, bare ka faɗa. Ya ce ka ga mutum ya taho ka tambaye shi ina za ka je, daga ina kake, kai ka aike shi, kai ka sa shi? In ya maka ƙarya fa? Yanzu wani waje zai je da baya son faɗa, ko wani waje je da baya so a sani, sai ka tambaye shi, to in yayi ƙarya fa, ba kai ka sa shi ƙaryan ba, da baka tambaye shi ba zai ƙaryan ba. Ko ka ga mutum ya tambaye ka, dan makaranta ne, yanzu aji nawa kake, kana makaranta kuwa, ka taɓa biya masa kuɗin makaranta ne? Ka taɓa ɗaukar nauyinsa a makaranta ne? Ina ruwanka da karatunsa? Ko kuma kaga mutum ya taho ka ce ƴaƴansa nawa, ina ruwanka da ƴaƴansa nawa? Kai ka haifa masa ƴaƴan ne? Kaga shi ya ce ma, ko mutum ya ce waya masu wanka, wankan da tsirara ake so kake ya gaya maka tsaraicin matarsa? Duk irin wannan abubuwan, shi fa ko wani ne wani aiki zai ce ni ban gani ba, kai ka gani. In ka zo ka faɗa masa. Ba a hiran mutane da su, ba a zagin bayin Allah a gabansu, ba a cutar da halittan Allah da hannunsu ko da bakinsu. Allah ya saka musu da alheri. Don haka mu da muke tattare da cewa muna koyi da su ko muna bibiyan su, domin yi koyi da karatunsu. Yanzu ka ji abin da Shehu ya ce, la taskura aibu imri'in, kar ka faɗi aibin mutane, la tadurrunna musliman, kar ka cuci musulmi. Duk Shehu ya faɗa maka wannan. To tun da Shehu ya gaya maka wannan, yanzu duk wanda ya zo da sunan shi almajirin Shehu ne, kuma daga ya zo ya zauna a waje bayi da aiki sai zagin sahabban Shehu ko sai zagin almajiran Shehu, to me yake so ya koya maka? Ya yake da maganar Shehu? Me maganar Shehu a kansa? Ka zo ka zauna ka zagi wannan shehi, ka zagi wannan shehi, ka zagi wannan shehi. To musulmai common ma an ce kar ka zage su, bare wanda suna kan muqamin iman ko ma sun shiga muqamul ihsan. To me kake so ka koya mutane kenan? Kaga wannan ba koyarwar Shehu ba ne. Ko kaga wani da wani suna zage zagen juna, wannan duka ba koyarwar Shehu ba ne. Duka wannan ba koyarwar Shehu ba ne. In koyarwar Shehu ne, shine mu kiyaye cutar da su, mu kiyaye zagin su. Shehu fa imri'in ya ce mutum kawai, bai ce musulmi nan cewa yi la tadurruna musliman, la tazkura aibu imri'in, ma'ana imri'in ko kafiri ne kar ka faɗi aibinsa. Ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai ka halicce shi, kai ka sa shi, kai kuma inda ana so kai abin, kai ma shi za ka yi. Kowa kudura ce take juya shi. Yanda kaga an kaɗa ka nan ake so ka bi, in an kaɗo ka nan nan ake so. Yasa kowa ake so ya samu shehi. Man la sheka lahu fa shaytanu shekahu. In kana tsaye dama hanya biyu ne: wa man sha'a takaza ila rabbihi sabila, wa man sha'a falyumin, wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama ga hanya madaidaiciya, ga hanya nan an daura ka akan doron ƙasa. In ka ga dama ka yi sama ka tafi iramar Allah, in ka ga dama ka yi ƙasa ka tafi izabar Allah. Duk inda ka bi kai ga dama. In za ka yi ƙasa, shaidan zai taimaka maka. In za ka yi ƙasa, shehunai da mala'iku za su taimaka maka. In za ka yi sama da haka, in ka zama baka da shehi, to shaidan zai jagorance ka, sai ya taimake ka, sai ya tankaɗa ka jahannama. In kuma kana da shehi wasili zuwa ga Allah, sai ga in za ka yi ƙasan nan sai ya sa bulala ya doke ka, sai ya karkato ka kamar da kai zuwa gun Allah. Amfanin shehunai kenan. Su shehunai ba damuwansu kullum yana faɗa sai ka yi dukiya ko sai ka yi tarin waye waya. Su damuwansu ka sadu da Allah lafiya, iya burinsu kenan. Me za ka yi ka ƙara kusanci da shugaba? Me za ka yi hankalinka ya koma kan annabi? Me za ka yi? Su wannan damuwansu kenan. Mahaifinka kaddara da sauran wanka su damu da dukiyarka ko da ba ta wace hanya ce, amma su na Allah abin da suke so kawai ka sadu da Allah.
Da haka su halittan Allah, Shehu ya ce kar ka cutar wa Allah halittarsa. Kar akwai ba ma zai gaya mana fa inna zal khalqi ibadullah, dan su mutanen nan bayin Allah ne. Da haka Shehu ya mana wasiya da cewa kar mu zage musulmi, kar mu faɗi aibubbukan mutane. Dan haka in dai kai almajirin Shehu ne kuma kai mai koyi da Shehu ne, to ba za a ji zagin almajiran Shehu a bakinka ba, ko a ji zagin mutanen Annabi a bakinka, ko a ji zagin al'umman manzon Allah a bakinka, ko a ji zagin halittan Allah a bakinka. Shehu yana cewa kowa ya ta kansa, Maulana Musha Alil Harazimi, kowa ya ta kansa, kowa ya shagala da Allah, ba ruwanka da halitta, ba ruwanka da aikin kowa, kowa ya yi aikinsa, kowa ya abin da aka ɗaura shi aka yi, to kowa ya tsaya nan. In ka tsaya a nan to shikenan. Tunda hadisi ya tabbata cewa wani ya zo ya ce shugaba ya masa nasiha, ƙarshe dai shugaba ya ce masa qul amantu billahi summa mastaqim, ka ce ka iman da Allah sai ka tsaya akan imaninka da Allah din. Kowa ya tsaya da farillansa da sunnoninsa, ba ruwanka da abubukan mutane. Wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace. Baka da iko ka sa wannan a wuta, baka da iko ka sa wannan aljanna. Kai ma so ake ka kuɓutar da kanka. In zaka iya abu biyu dai. Dama mun zama masu al'umma ne masu girma dan mun zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka ne to abin da ake so ko shugaba ce a cikin ku, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Wanda ya ga mummunan abu a cikin ku ya kauda abin da hannunsa, ma'ana yayi hukunci ko yayi ko ya rubutu ko wani abu dai da hannu ne zai yi iko akan abin, ko ya ba da kuɗi ko ya wani abu dan abin ya kuɓuta. In ka ga mutum yana shaye-shaye ko yana fasikanci, in bai da abin yi ne, ɗau jari ka bashi, ka tura shi kasuwa, zai daina fasikanci. Ko ɗau kuɗi ka sa a yi masa addu'a, zai daina fasikanci. Ko kuma ɗau wani abu, duk wani abin da ka gana yi, to sa wani abu na iko kai masa da hannu. In baka da halin wannan, yi masa addu'a, ko ka gaya masa magana mai daɗi, ko kai masa nasiha, ko kai masa wa'azi. In ji Annabi, ko ka ƙi abin a zuciyarka, ba sai ka ba wanda ya saka kai yawo ka aibata, ai wani ga abin da yake, ai wani ga mummunan aikinsa. Ina ruwanka da aikinsa? Bayan tun halitta ku an ka ce ku bai kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Yanzu ba gudanarwa ake, an gama tsari. To dan haka kowa ya ƙoƙari, shi ya gaya mana kar mu zalunci musulmi, kar kuma mu faɗi aibin su. Yawwa, shi ya ƙara gaya mana cewa farubba zi dimraini, da yawa zaka ga ma'abocin datti, ala taqdir, kamar irin wanda zaka ga mai yagaggun kaya ko mai tsoffin kaya, a barra walau aksama bil maula la abarra qatrahu. Da zai rantse da Allah a fari, a damuna, a ranin nan ya rantse da Allah ya ce wallahi za a yi ruwa yau, Allah ba zai kunyata shi ba, za a yi ruwa din. Da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa da ga rubba zai dimrain law aqsama ala Allah la abarra. Zaka ga wani ma'abocin shiga, za ka gan shi kayansa mai datti ko kayansa wani lagalaga, amma da zai rantse ci sai Allah ya yi kaza yanzu, kuma Allah ba zai kunyata da rantsuwansa ba, zai yi abu. Wai ma'ana yanzu abin da za a koya maka a nan, su bayan Allah ana son su zahidai ne masu gudun duniya. To dan baka ga mutum da sabon shadda ba, dan baka ga, ba a riga ake gane na Allah ba, ba a mota ake gane na Allah ba, ba a dukiya ba. Ai wannan ka Allah ya ba kafirai ma, kuma sun fi kowa. In mulki ne kafir kufaru sun fi kowa, in dukiya ne kufaru sun fi kowa, in wani kasaita ne, duk abin da kake gani sun fi kowa. To ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Yanzu Annabi Musulaiman, ai Allah ya bashi mulki, an bashi, an yassare masa ma, ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Amma yana cikin ulul azmi ne? Amma Annabi Isa ai ko bulo ba yi da shi a duniya, amma ba cikin ulul azmi. A karamu kalqin lahi fa, shi dan isa da kasaita, kaga Allah ce masa yi ma anzalna alaikal qur'ana litashqi, fa ba mu saukar maka da Qur'an nan dan ka sha wahala ba, ya kai ya sayyidina Rasulullahi. Shi Allah bai yi shi dan ya sha wahala ba kwata kwata, Allah bai halicce shi dan wahala ba. Amma dai kaga ai ba ai mu'amala da duniya ba. To amma kuma a karamu kalqin lahi da so yake yi dan halitta sai imani da haka Allah zai masa. Da so yake kowa ya nufi Allah, ba yana gaya mana ba, na zo na same ku kanku a rarrabe, Allah ya haɗa ku da ni. Na same ku tsirara daga ku har annabawanku, Allah suturta ku da ni. Na zo na same ku mutafarriquna, kanku a rarrabe, fa allakum Allah bi, Allah ya haɗa kanku da ni. Komai na Allah, Allah ya yi mana ne da manzon Allah. So tunda shi ma kaga kuma ba a yi mu'amala da duniya ba, ba ka je ka ga wata ƙasaitacciyar fada na zinari da a kai da Allah an bar su ƙanana su yi.
Su Annabi Suleiman, su Annabi so su yi mulki. Shi da ya mulki malakutu sab'i gaba ɗaya, ya mallaki ardi sab'i gaba ɗaya, ya mulki aljanna, ya mulki ko ina, ya zama shine mamallakinsa. To shi wani mulki yake nema? To don haka in ka ga mutum na Allah, kaka ga mutum wai rigarsa yaga yaga, kai ka ɗauka shi wannan Allah ba tare da su, ko kai she ka zo kana tare da shehinka, kaga babu kuɗi a tattare da shi ko babu wannan, ka ɗauka nan ba muhallin Allah ba ne. Ka hango ta zaka je kyalkyale ce za su ƙare, zaka dawo. In ka tafi kuma a ka'idan halara, in ka zo gun na Allah sai ka tafi da nufin ka rena ko, to in ka je can ba za ka karɓi ba, in ka dawo nan ma ba za ka karɓe ka ba. In ka je ba za ka karɓi ba, in ka dawo nan ma ba za ka karɓe ka ba. To a kula da wannan, kar a damu da riga, kar a damu da aiki. A zo ana cutar da kai, ana kuɓutar da kai, ka zo gun wanda da za ka gan shi. Baka ji wannan hadisin ba? Ya muddu yadayhi lis sama'i, menene, summa zakara rajulan yutilu safara ash'asa akbara, mai gizo mai ƙura yayi futu futu ka gan shi, ya muddu yadayhi lis sama'i, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajaba lahu. Ga gizo ga ƙura, ma'ana kamar mahaukaci dai, ga datti, amma a sharaɗin da zai sa ba za a karɓi addu'ansa ba kawai, ya ci haram, ya sha haram, ya sa tufafin haram, ya yi guzurin haram, amma shikenan, amma duk sharaɗin karɓan addu'a ya cika. Don haka wasu abubuwan ma kasan ko harama haraman ne aka zo ana amfani da su. Don haka ko kaga wata rigan kasan ko haramun ɗin ce, kaga wani motan kasan ko da haram ce, kaga wani duk abin da ka gani ka san daga yana aka samo shi. Amma duk wanda ga ya tsaya inda Allah ya, kuma ba wai kowane mai datti ba ne shi ma aka samu na Allah ne. Saboda in zuciyar ba a sa mata Allah ba, sai kaga wani mai tarin duniyan kuma na Allah ne. Yanzu wani shehi guda biyu, ɗayan su mai dukiya ne, ɗayan ko bai da komai, abokan karatu ne. Almajirin mara koman nan sai tashi ya tafi gun ziyara gurin wancan mai koma. Shi ya ga shehinsa na Allah a gida, da ji can sai ya ga beni, ya ga hadimai, ya ga ma'aikata, ya ga mulki. A zuciyarsa yana ga wannan ko ba na Allah ba ne. Da ya tashi zai tafi sai ya ce, in ka je ka ce wa shehinku in ji ni, har yanzu ba zai rabu da duniya ba, har yanzu ba zai watsar da duniya ba. Sai ke ga kamar irin ya rena shin nan, shi da yake cikin wannan daulan, amma yana ce wancan fakara ta Allah rotin, wai ba zai watsar da duniya ba. Yana gaya wa shehin da ya koma, shi kuma sai ya fashe da kuka, cewa na kenan shi Allah ya bashi komai a hannunsa, duk abin da Allah ya bashi bayarwa yake. Ni kuma Allah ya ɗaura duniya a zuciyata, gashi ban da shi a hannu, amma kullum burina yana zuciya, kullum zuciyata burinta duniya, ban shagala da Allah ba. Da haka haikar kawai zuciya ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi soyuwa a gun Allah ko mafi girma a gun Allah ce ku shine wanda ya fi tsoron Allah a zuciyarsa, ba a jiki ba ne, ba a riga ba ne, ba a baki ba ne, a zuciya ne, ayyuka ne. Allah saka irin su Maulana Musa Al-Harazimi, ga yanda aka yi fatali da duniya, aka yi watsi da duniya, aka yi kace-kace da ita. Za ga Maulana Shehu Tijjani dan hamshakan masu dukiya ne, amma yanda aka tarbarwa halittan Allah, za ga haka shehu irin su Maulana Shehu Abdul Fati, irin su Maulana Shehu Gibrima, ire-iren wannan bayan Allah, ko irin su Maulana Shehu Ɗaya Rubuci, yanzu ana da gida sama da nawa, duk al'umman annabi ne a ciki, ba mai biyan haya. To su bayan Allah, in kaga duniya ma a tare da su, an ba su ne dan su ba al'umman manzon Allah. Don haka, amma dai kar ka ɗauka kuma wani wanda ba gan shi da duniya ba shi kuma ka ce ba na Allah ba ne. Ba sharadi da yawa wata duniyan ba Allah ba ne a cikinta. Yan uwa, a shagala da Allah, a shagala da kula da mutanen Allah, a shagala da isan manzon Allah. Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila, Allah ya ƙara Shehu Tijjani karama, Allah ya ƙara shehu karama. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Abinda muka yi daidai, Allah saka wa shehunanmu da malumanmu da alkhairi. Wannan tasha mai albarka ta Tijjaniya TV, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara mata haske. Wanda suke ba da gudunmawa a cikin shirye-shirye tun daga can zawiyar Maulana Shehu Abdullahi Mai Kano da su Alhaji Mustapha da ya Musaidi Abdullahi Sabo da duk sauran ƴan uwa da suke ba da taimakawa a ciki, Allah gudanar da sha'aninsu cikin farin ciki da yadda suke so dan albarkan manzon Allah. Wa sallallahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Salatan tahfazana wa iyalana wa kafatal muslimin min sharri kufir wa ghairihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.